الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau, insha Allah, za mu tashi a inda muka kwana a jiya cikin sabuwar sura da muka fara, Suratu Saf, wanda an haɗa mana a darussan da za mu iya cinta a cikinta. Tana koyar da jihadi kuma tana faɗin amfaninsa, kuma tana ƙarfafa cika alƙawari. In ka ce za ka yi, amma dama alheri ne, to ka yi. Da sauran abubuwa da za a fahimta a cikinta kamar yadda malamai suka gabatar. Kafin nan, kun sani da yau a 6 ko? Yau 6 ga Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a shekara 1445, wanda ya daidai da 16 ko? Ga watan uku na miladiya ta ɗan Maryam, shekara 2024. Ga mu cikin ƙaddarar Allah a wannan masallaci da ke ƙofar gidan Alhaji Jadi a Kwanga, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ma rayuwa albarka. Inji musulmi ma da suke jinya, Allah ya ba su lafiya. Kamar yadda na ce, mun kwana akan aya ta 3 a Suratu Safi. Yanzu za mu tashi akan aya ta 4 zuwa inda Allah ta'ala ya so. Allah ya mana jagora. Na.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Lalle tabbas haƙiƙa Allah yana son waɗanda suke yin yaƙi, suke faɗa fi sabilihi, akan tafarkin Allah, don musulunci ya tsayu, ya kafu, ya ainihin shimfiɗu, ya watsu, ya kai duk inda ya kamata shi kai. Alal mufassirun innal mu'minin qalu wadidna law anna Allah yukhbirna bi ahabbil a'mali ilayhi hatta na'malu. Malamai masu tafsiri suka ce lalle masu imani sun ce a bisa ga guri da fata, ina ma da Allah zai ba su labarin abin da shi Allah ya so a yi mai daga cikin ayyuka, sai ya zan mun aikata wannan aiki. Walau zahabat fihi amwaluna wa anfusuna, ko da wannan aiki zai ci rayukanmu da dukiyoyinmu, ina shike? Suna fata, suna bege da shauƙin Allah ya kawo shi. Fa bayyana Allah ta'ala lahum huna, sai Allah maɗaukin sarki ya ko bayyana musu annal qitala fi sabilillah huwa a'la ma yuhibbu Allah min ibadihi, cewa a yin yaƙi, yin faɗa fi sabilillah saboda kafuwar addinin Allah tabaraka wa ta'ala, saboda addinin Allah ya zama ya zauna ya ci gashin kansa, waɗanda suke yi ne tsangwamar da suke sha daga masu tsangwamarsu ta kau, ta gushe, ta zama babu. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hiso daga bayansa. Ai hadisi ya tabbata a cewa ra'asul amri al-islam, kan musulunci shine musulunci, shine abin da yake a sama, shine kan. Kamar ana cewa ɗan adam, wane ne ɗan adam in bai da kai? To kan musulunci kai ne, wato musulunci ne. Wa amudihi sala, kuma babban gimshiki ne, gangariya ta shine sallah. Wa zirwatu sanamihil jihad fi sabilillah, kuma tozon addini, ƙororuwar addini shine jihadi fi sabilillah. Waɗannan uku wato su ne musulunci kammale. A kaga ashe abin nan da suke guri yana daga cikin manyan-manyan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa Allah yana son shi. Jihadi na cikin su.
Saboda shi ke kore wulaƙanci da ake mu musulunci da musulmai ta hanyar jihadi. Wato musulunci zai dama, musulmai za su miƙe ƙawahunsu su yi abin da ya dace su yi. A wannan lokaci ne musulmi za su samu inci na kansu. Amma a lokacin da sun ka zauna kara zube, ko kwaso duk wani arni, duk wani maƙiyi Allah ya kwaso shara ta bisa musulunci yake zuba, sai a yi musu sunaye da laƙubba na lalaci da ɓatanci duk sadda an haga dama. Daga a ce musu 'yan zazzafan addini, sai a ce musu a 'yan tarzoma addini, sai a ce musu ga sunan dai sunaye iri daban-daban za a yi laƙaba musu. To idan musulunci shi ke faɗi a jiya, shi ke da dama, to ba wanda ya isa waɗannan. Allah yana son su yi wannan aiki da ya hiso alhalin suna a cikin sahu. Saffan yasifuna anfusahum saffan, suna daidaita kansu, suna ainihin wato tsara kansu, wato tsari. In ka gansu a tsare, za ka gansu ka annahum bunyanun marsus, kai ka ce gini ne abin wanda ke ɗamfara da juna, kaman gini haka za ka gansu. Saboda za a zauna kafaɗa da kafaɗa, yalsaqu ba'duhum bi ba'din, sashen su na ainihin ɗamfara da sashe. Babu yadda za a yi wani maƙi addini ya samu kutsawa a cikinsu, kamar abin da Bahaushe ke ciya su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To idan sun ka zauna haka, to babu wanda ya isa ya kutsa su ya wulaƙanta su, ko ya wulaƙanta abin da suke riƙe da shi. Ba za a iya samun damar yin haka ba. Saboda haka Allah yana son su a haka nan. Multaziqun ba'duhu bi ba'din hatta yasir ka qit'atin wahida, su zama dai abu guda, suna da haɗin kai, suna da ainihin wato a kalmar su ta zamo guda. Ba wa'in ga su tunƙa ba wa'ancan su zo su warware, ko wannan ya zo ya tunƙa, wannan ya zo ya walwale. A'a, zama kalmar su guda ce, da sun yi magana shikenan, ba wanda ya isa kuma ya zo ya mata barazana, balle ya yi barazana ga wanda na faɗe ta ko waɗanda suka faɗe ta. To haka Allah yake su, babu wanda ya sai zo ya kutsa su in dai suna haka. Sai mi gaba.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ka ambata lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ce wa mutanensa, a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana da buƙata ta sosai ga yin fafutuka don ci gaban addini. Sai bayyana cewa shi Musa da Isa Su waɗannan annabawan guda biyu, abin da sun ka fara yi karon farko, kamar sauran waɗanda suka gabace su da waɗanda suka biyo baya gare su, shine a kaɗaita Allah ɗayar da ibada, sannan a yi jihadi don tabbatar da addini. Sai wasu suka yarda suka bi wannan umarnin da suka yi daga cikin jama'arsu, wasu kuma suka ja nasu gefe, suka saba ma wannan umarnin. To Allah ya ba da wannan labari saboda su al'umma Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam su yi hattara, su riƙi saunarsu, kada su afka a cikin irin wancan hali da jama'ar Annabi Musa da Isa suka fada a ciki. Shi yasa aka ba mu labari. To shine Annabi Musa alaihi salam da ya fara kiran mutanensa yana cewa, ya qaumi lima tu'zunani, me yasa kuke ƙoƙarin ku cutar da ni? Bi mukhalafati ma amartukum bihi, ta hanyar saba ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ni da shi in bayyana maku na shari'o'i waɗanda Allah ya wajabta a kanku. Ko kuma me yasa kuke cuta min? Bishatami wal intiqas, ana ta zolaya ta, a ce min mai kaza, a ce min mai kaza, duk dai kalmomi na nakashi kuna ta min. Wannan kuma a cikin Suratul Ahzab an Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ma abin da su mutanen Annabi Musa suke mashi. Suna mai kalamai iri daban-daban. To shine ya ce, me yasa kuka min haka? Ma'a ilmikum bi anni rasulullah. Shine wa qad ta'lamuna anni rasulullah. Haƙiƙa duk hujja da ta kamata a fahimci cewa ni ba ni nake kirkira ba, ni ɗan saƙon Allah ne, ta bayyana gare ku, na yi muku bayaninta. To duk tare da haka kuma sai ya zamo kuna mini wulakanci. Alhali duk wanda an ka aiko manzo, to mahihicin al'ummar da an ka aiko su ne a cikinsu, aka aiko shi ne a cikinsu. Shina buƙata a girmama shi, shina buƙata a darajanta shi. To yanzu shi gashi manzon Allah ya aiko shi, shi ya kowa daraja, shi ne number one citizen a cikin al'umma ta, ba wani sama da shi. To amma duk da haka sai a zo ana walakanta shi, kuma bai yi abin da za a walakanta shi ba. To shi ne yake magana, yana jan hankalinsu, me yasa suka yi haka? Sun ce Annabi Musa adarun ne, wato mai gwaiwa ne, wai gwaiwa ga Annabi Musa. Saboda haka tahiya da suka yi bakin ruwa, kowa ya tsumbula aje ana ta wanka, shi baya yin wannan. To saboda haka sai an ka ta tunanin, to wannan kyamar da yake zuwa yake yi ya shiga a cikin mutane a yi wannan wanka tare da shi, tun da bayan haka to akwai aibin da a gare shi da bai so a gani. To daga cikin aibobin sai an ka ce ai shi gwaiwa gare. Na jin duk Hausa dai sun san abin da ake ce ma haka. Haka ake ta yaɗa shi, ana tabbaza shi a cikin gari. Wannan ɓatanci ne, wannan nakasa ne. Ai wannan aibu rashin lafiya ne. Kuma duk wanda adda shi ya samu lalura ta kasa da ba zai iya gudanar da waɗansu abubuwa ba. To yanzu shi suka ce ma annabin Allah don ɗai su nakasa da'awarsa, a ɗauke shi ba kowa ba. Falamma zagu, lokacin da suka karkata, Wato gabarin abin da a gaskiya, gabarin bin shari'a, gabarin yin da'a da biyayya ga manzon da an ka aiko musu, bal ma suka ci gaba da yi masa ƙazuffa, kuma abin da suke faɗi dukkan shi ba na gaskiya a ciki, ƙarya ne. Azaga Allahu qulubahum, shi ko Allah sai ya karkatar da zukatansu. Annahum amala Allahu qulubahum anil haqqi, Allah ya karkatar da zukatansu ga barin gaskiya, jaza'an bimartakabuhu, saboda sakamakon abin da sun kawo shi na saba ma umarnin wato annabin da an ka aiko musu, da kuma yi mai ƙazafi da ɓata shi da kawo duk wani abin da zai kawo nakasa da tawaya tare da shi. Sai Allah ya karkatar da zukatansu. A li'annal jaza'a min jinsil amal, yadda sun ka wulaƙanta a ainihin annabin Allah, suka karkata zuwa mai wulakanci, haka Allah ya shi ma ya karkatar da su, su ci gaba da zama a cikin wulakancin. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, saboda haƙiƙa Allah baya shiryar da mutane fasikai. Wa ha'ula'i min jumlati, waɗannan kuwa da sun ka saba ma umarnin Annabi Musa, suka ci gaba da ainihin jifa ta da nakasa, suna cikin jimlar waɗanda yake fasikai, ai alkharijuna min ta'atillah, waɗanda sun fita daga ainihin da'a da biyayya ta Allah da manzo. Haka duk wanda ya nemi hanya ga hanyar shari'a, wannan wanda duk ya bi hanyar nan zai shari'a, wanda kuma ya bi wannan hanya zai halaka, zai yi kasara, zai ɓace. To lokacin da ya zaɓi hanya ta karkata, sai Allah ya ƙyale shi ya ci gaba da zama ne a cikin karkata, tunda haka ya so. Amma duk wanda ya zaɓi hanyar shari'a, to zai gane ta, zai samu shari'a da izinin Allah. Yana yin haka nan saboda Allah, don ya fahimci addini. In ma ya ja, to jayayya ta ba ta da manuwa sai don ya fahimci menene gaskiya ya bi. To nan jayayya ba abin zargi ba ce, amma yana jayayya kawai don ya bice gaskiya, don ya batar da ainihin hanya ta gaskiya, don kada waɗanda ke son gaskiya su bi ta. Shi a duk abin da yake yi, yana so ya nesantar da al'umma kamar yadda ya nesantar daga gaskiya da abin da yake gaskiya. Sai Allah ya ci batu ne a can, shi ta badan badama ta a cikin wato rayuwa har ya cimma gamansa. To Allah ya shirya da mu. Sai
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Na'am, jazakallahu khair. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayyana muna a labarin Annabi Isa alaihi salam. Yake cewa wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Ka ambata labarin Annabi Isa ɗan Maryam Lokacin da yake kira, yana cewa ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il. Wane ne Isra'il? Isra'il shine Annabi Yaqubu alaihi salam. Ya ku ‘ya'yan Isra'il, wato sai aka yi musu suna da sunan wato jaddunsu. Yake ce musu inni rasulullahi ilaikum, lalle ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, ina mai tabbatar da gaskiyar abin da ya gabatan min at-taurati na at-taura. In tabbatar da shi. Amma tare da haka sai kuka zamo kuna jajjanyewa, ina kiran ku kuna kau da kai, ba ku so ku ansa kirana. Ya bani Isra'il, ai bai ce ya ƙaumi ba kamar yadda ainihin Annabi Musa ya ce ya ƙaumi, saboda shi bai da dangantaka da su ta jini. Don haka sai kira su irin yadda ya dace da su. Ya ku bani Isra'il, yana jan hankalinsu, yana waiwayar da su, la'alla za su hankalto su gane cewa ba ya zo da wani abu ba ne wanda a sabo bambanci da abin da sun ka sani. Shi ne yake ce musu lam atikum bi shay'in yukhalifu at-taurata, a ban taho da wani abu ba wanda ke saba ma at-taura da kun ka sani. Bal hiya mushtamilatun ala tabshir bi, ai ita at-taura da kun ka sani ta tattara akan bishara da zuwa na, cikinta akwai labarin zan zo. Fa kaifa tanfirun anni, to tunda haka ne me yasa kuke guduna? Wato khalifuna ne, kuna nema ku saba min ku bambanta da ni, ya zama ku daban ni daban, da ku da ni duk guda ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, na zo ne mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. Na zo ne ina mai bishara da zuwan wani manzo baya gare ni, ismuhu Ahmad, ana ce masa Ahmad. Wato abin godewa da ya kowa halaye da ɗabi'u godaddu sama da wanda ba shi ba. Ya zarta kingin annabawa, yana da hihiko a kansu, ana ce mashi Ahmad. Ismu nabiyina sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kenan Ahmad suna daga cikin sunayen Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ahmad, duk wanda aka ce ma Ahmad to sunan Muhammad. Har a wani hadisi yana tabbatar cewa sunaye na kaza. Na farko ya yi shahara da Muhammad, sannan Ahmad, sannan ya ce ni sunana Mahi, sunana Aqibu, sunana kuma Hashiru. Waɗannan su ne sunaye da suka fito da magana tabbatacciya cewa su a sunayen Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To kingin sunaye fa za a ce wanga Awwal, wanga Sani, Muhammadu Awwal, Muhammadu Sani, Thalisu, Rabi'u, Khamisu, Sadisu, Sabi'u, Thaminu, Tasi'u, Ashiru. To suwa waɗannan sunaye ne kawai na lisahi ne. Ƙila tun can kai ka tashi kana da tsari cewa in dai Allah ya baka ɗa namiji to Muhammadu za ka sa mai, Saboda ka kai gaya ga son Muhammadu, sai ka tsara wa kanka lalle sai ka samu Muhammadu, sai ka tara su. Duk ɗa namijin da Allah ya baka, Muhammadu za ka ce. To sai Allah ya fara baka na ɗaya, sai ka ce to Awwal, Muhammad Awwal. In duk sun taru gaba ɗaya, in ka ce Muhammad kowa zai saurara, sai ka ce Awwal, to Awwal shi zai zo, Sani ba zai zo ba. In Ashiru ka ce, to Ashirun duk sauran ba za su zo ba, ɗaya zuwa har tara ba wanda zai ɗaga kai, shi zai zo. Kaga wannan suna ne kawai na lissahi da sauran siffofi da ake siffanta, ko a ce Murtada, Muhammadu Murtada ko Mukhtar. Kaga siffofi ne wa'annan, amma dai sunaye wanda sunaye to waɗannan guda biyar sun tabbata. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A saboda haka ya ce ina na zo ne mai bishara da zuwan ainihin wani manzo, ana ce masa Ahmad, sunansa Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. A lokacin da ya zo masu da hujjoji, mu'ujizoji mabayyana da suke tabbatar da cewa shi lalle ɗan saƙon Allah ne, ƙalu sai suka ce hadha sihrun mubin, wannan ai sihiri ne wanda bai buƙatar tambaya, ƙarara shi ke ga hili. Ai lamma ja'ahum Isa bil mu'jizat, shine lokacin da shi Annabi Isa alaihi salam ya zo musu da mu'ujizoji, qalu hadha alladhi ja'ana bihi sihrun wadihun zahir. Abinda shi Annabi Isa alaihi salam ya zo musu da shi, wai ai duk wannan abin sihiri ne, sihiri ne. Nakasa ta ƙarshe kenan da korar da'awa. An ce wani ɗan sihiri ne, shikenan an ƙare da labari ga waɗanda sun ga abin da suke yi. Wai kuma sihiri ne bayyananne. A wata fassarar da ma'anar wannan aya suna nuhin a lokacin da ya zo musu shi Isa da hujjoji mabayyana, sai suka ce sihiri kan ta gariya ta sihiri ne, ko kuma wanda ya zo da shi da ke karanta shi yana bayyanawa sahirun, wato shi ɗan sihiri ne. Kowanne an ka ce nakashi ne, korar da awon ne, kyamarta ne, gudunta ne, kuma hekuwa ne da gargaɗi ga wasu kasu kusa da ita. To wannan kuma wato dukkaninsu a mai yin su yana so ne ya ce shi ba ruwa ne da Allah. Don haka shi abin da ya sani wanda a gaba gare yarda da shi, to shi ne kawai a gabansa, babu ruwa ne. Ku tafi can ku ta musuluncin, ku je can ku yi duk abin da kuka yi. Shi baki ne kenan iyaka ta da ku ido. In ya ga abin ya yi ƙari ne kawai ido kawai, ba abin da zai yi, sai ta gudu. Kuma ya faɗi wanda ke ya faɗa ma wanda ke saurare ne, shi ma ya gudu nesa a wulanka, ina kai ina, ina kai ina su yanzu abin da ya yi alheri gare ka. Sai ka gane da nan bai babu ruwana, babu ruwana da su. Kaga wannan duk kuwa ce ta a gudu a bar addinin musulunci. Masu so su fahimta kasu ya kusa a wurin fahimtarsa. Amma wannan addini na Allah ne. Kullum ba addini ke rugujewa ba, sai dai makiya addini su ga rugujewa da kingin addinai, to su suke rugujewa, kamar yadda za mu gani a gaba. Sami.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. Wane ne ya hi zalunci? Waman azlamu, wane ne ya hi zalunci? Mimman iftara ala Allah al-kadhiba, sama da wanda ke ƙirƙirar ƙarya ya ce Allah ya ce ko ya ce annabi ya ce. Wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah, wane ne hi shi zama azzalumi? Ai la ahada azlama minhu, ai babu wanda hi shi zalunci, sai dai a yi kama da shi ko kuma a ɗan kasa gare shi. Wa huwa yud'a ila al-islam, alhali kuma shi yana da'awa ga musulunci. Wannan musulunci allazi huwa khairul adyan, wanda yake shine mafificin addinai gaba ɗaya. Duk addinan duniya da ake ambaton su addinai, in an haɗa su, addinin musulunci shine ashrafuha, shine mafi ɗaukaka wannan addini. Li'anna man kana kadhalika, saboda duk wanda ya zamo a hakan, fa haqquhu alla yuftara ala ghairihi al-kadhiba. In dai mutum yana jin ba shi iya ƙirƙira ƙarya shi wa wani ƙarya, to ashe wannan shi ya yi cancanta da kan ya yi mu Allah ƙarya. Wanda bai iya mu mutum ɗan uwansa ƙarya, to ta kake tsammanin zai iya wa Allah ƙarya? Amma duk wanda ke iya daurewa shi ƙarya shi jingina ta ga Allah, shi ce Allah ya ce, ya ce a yi ko ya ce a bari bisa ga ƙarya, to wannan kai ɗan adam ka jaye, shina iya maka ƙarya, wato tun da dai ka iya ma Allah ƙarya ko yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Saboda haka in dai maganar zalunci ne a ban ƙasa, ba wanda ya kai shi zalunci. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin, shi ko Allah bai shirye da mutane azzalumai. Allah bai shirye da mutane azzalumai, masu haɗa da addini, masu saba ma gaskiya, masu bin hanya ta gabansu su bar hanyar Allah. Babu wanda ya kai su zama azzalumai. Ga abin da Allah ya ce, ga bayanin da manzonsa da ya aiko yake yi, sai a bar shi a rungumi wani mutum daban wanda bai da wannan siffa ko alama. Amma ana iya kaɓe waɗannan maganganu, a kaɓe maganar Allah, a kaɓe maganar manzon Allah, sai a bi ta wancan. Wannan zalunci ne. Menene zalunci? Aza abu ba inda ya cincinta a aza shi ba, aza bauta da biyayya ba inda ya cincinta a aza ta ba. Wannan zalunci. Sai mi gaba.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره، والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Na'am, ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa su wa'yancan masu miyagun kalamai zuwa ga annabawa, masu ƙoƙari su saba ma annabawan da Allah ya aiko, masu ƙoƙarin su ƙaryata gaskiya, masu ƙoƙarin su yi abin da suke yi na lalata fahimtar musulunci ga waɗanda suke so su fahimce ta, duk ayyukan nan da suka yi na ɓatanci ba su da wata manuha da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yuriduna liyutfi'u nurallah bi afwahihim. Duk suna ta ƙoƙari ne, suna fafutuka, manufarsu shine su ɓata, su bici addinin Allah Tabaraka wa ta'ala da kalaman bakinsu. To wangashin ya yi imani da Allah shi kaɗai yake bautawa, ya yarda da manzancin manzon da an ka aiko mai, shi na nan. To in mi gwaiwa za ta mai ba rashin lahiya ba ne? Ai rashin lahiya ne. To me rashin lahiya zai mai? Ai ya yi ma kowa lahiya inda ya yarda da Allah, yana bauta ma Allah.
Kaga in ka dawo kana son ka soke shi da rashin lahiyar da Allah ya jarrabe shi da shi, kuma ita za ta sa ita hanyar da kake biye don ka ƙi addinin saboda rena wanda shi. Babu hasara a ce mutum na rena addini don ya rena wanda ke akansa. Wannan hasara tana da ƙarfi. Saboda haka ka so gaskiya, ba ko taho da ita, in dai gaskiya ce, ka fahimci gaskiya ce, kawai bi abin. Saboda haka duk wani magana da za a yi, to manuharta cewa a ɓata wannan addini ne. Inna halahum fi mahawalatihim kubtul islam wa man hidayatihi, shine kifar da musulunci da kuma shari'ar musulunci da ya zo da ita da bakunansu, su ƙirƙiri ƙarya, su haɗi, su jingina, su ce Allah ya ce, kuma Allah bai ce ba. Wallahu mutimmu nurihi, Allah kuma mai cika hasken addininsa ne, mai cika hasken addinin musulunci ne, fil afaq, a cikin dukkan sassanin duniya. Sai an waye gari ba inda za ka ba musulunci za a yi ba. Yanzu kana ce ga gaba ɗaya a ce ƙasa ce mai miliyoyin mutane, a ce duk kafirci ɗaya ke magana wajen. To sai an waye gari kafin duniyar nan ta tashi, sai an waye gari musulunci ya haɗe ƙasa ko ina. Allah za a ci, aikin Allah za a yi, musulunci za a yi. Wa ila'ihi ala gairihi, kuma musulunci sai ya zama saman kowane addini. Duk addinin da ba na musulunci ba, sai na musulunci ya haushi, ya yi tsaya bisa kai ne, kuma ba a ganin ko ne sai wannan na musulunci. Wannan alƙawali ne da Allah ya ɗauka. Saboda haka ka tashi a taimaki wannan addini tare da kai da ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Allah ya baka lafiya, yi amfani da ita ka taimaka ma addinin Allah. Allah ya baka kuɗi, yi amfani da su ka taimaka ma addinin Allah. Ga inda yake buƙatar kuɗin, sa su ka taimaka mai. Allah ya baka matsayi, ya baka wani muƙami, to yi amfani da wannan muƙamin ka taimaka ma addinin Allah, shi ma ya tsayu, ya zamna, ya fita daga cikin wulaƙancin wulaƙantattu. Wannan ka taimaka, ko ba kai ba, ko ba ku yi ba, Allah ya yi alƙawali ya zana, kuma shi inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawali. Allah sai ya taimaki wannan addini. Saboda haka ku tashi mu zabura mu taimaka ma addinin Allah ya gaba, sai mu mori wannan ƙoƙarin. Ya Allah, ka taimaka mana, ka taimaki wannan addini kamar yadda ka alƙawali, ya Allah. Kuna ganin yadda addini yake fuskantar barazana lungu da saƙo na wannan rayuwa ta duniya, ba inda bai cin karo da matsala. To duk wannan ba ta ainihin razanar da addini, saboda mai shi wanda ba a imani gagarau ne, ya gagare kowa. Haka addinin ma ya sa shi zama gagararre. Duk shirin da za a yi mai, wato don a ɓata shi, ba zai ɓatu ba. Duk abin da kaga shirye-shiryen da aka yi mai, da na nesa da na kusa, da wanda aka ɓoyewa a yi baka gani ba, da wanda aka yi tuwa ga dukkan waɗannan shirye-shirye, shirye-shiryen banza ne. Sai addini ya kai inda ya kai, sai ya kai babu mai magana, ba mai cewa uffan, sai addini. Sai mi gaba.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Na'am, gashi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala dai har yanzu ya ci gaba yana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wannan da ya aiko manzon nan Bil huda, da shari'a, wa dinil haq, da addini na gaskiya. Kamar ka ce to don me? Allah ya ce liyuzhirahu ala dini kullihi, saboda Allah ya bayyanar da shi, ya ɗaukakar da shi, ya buwayar da shi ala dini kullihi, akan dukkan addinai baki ɗayansu. Liyaj'alahu zahiran muntasiran ala jami'il adyani, aliyan alaiha, ghaliban laha. Saboda Allah ya sanya shi zai gallabi dukkan addinai. Komai da kaga ana yi, wanga hijana ya ce addini, wanga hijana ya ce shi ma nashi shine akan sama, shine dai, duk sai an gama. Na musuluncin nan dai sai an waye gari duk ya share sauran, ba ka ji ba ka gani sai shi. Sai Allah ya ce walau karihal mushriku, ko da mushrikai sun yi haɗaka, sun yi taron ƙoƙari, suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari, a taro can a taro nan, duk suna ta haɗaka don su ga cewa addinin musuluncin nan bai kai ba, to sai Allah ya kai shi. Zalika fa innahu ka'inun la mahalata, wato kasancewar addini shi zama shi an rinjaye abu ne da zai zamo babu makawa sai an yi haka. Daɗa kana nan da rayuwarka ko bayan rayuwarka sai haka ta kasance. Ya Allah ka samu daga cikin wanda cikin jerin waɗanda za da hannunsu wannan addini zai ɗaukaka, da gudunmuwarsu wannan addini zai, muna da ruwa, ya Allah ka sa da ruwanmu zai ɗaukaka. Ko ba mu da rayuwa, Allah sa da ruwanmu. Akwai lokaci? Bismillah.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala kuma yana kira ga masu imani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da cewa Allah shi kaɗai ne mahalicci macancancin bauta, shi kaɗai ba tare da an tara shi da kowa ba. A hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Ma'ana in shiryar da ku kan wani irin kasuwanci da zai tseratar da ku daga wata irin azaba mai raɗaɗi? Kaman sun ce e kasuwanci ne, akwai riba, yadda kun ga wannan kayan kasuwancin kuna ta a ɗiba su, ku je wannan kasuwa, ku je wannan kasuwa, ku je waccan ƙasa, ku ɗebo ku kawo, a juya a ɗebi wannan a kai can, kuna yi ana ta samun abu na haɓaka, ana ta ce riba. To akwai wani kasuwanci wanda Allah zai gaya ma bayansa da su ko kayan kasuwancin nan su ne za a faɗa muna, in mun ka riƙe su riƙo na ƙwarai to za mu ci riba. Sai ce me?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله، وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am, to ga kayan nan. Na farko, tu'minuna billahi, ku ci gaba da yin imani da Allah wa rasulihi, da kuma manzon nan da ya aiko maku. Wa tujahiduna fi sabilillah, kuma ku yi jihadi, ku yi fafutuka, ku yi ƙoƙari, wato duk yadda ta kama don ciyar da wannan addini na Allah a gaba, bisa ga tafarki na Allah. Duk abin da Allah ya baka na ni'ima, yi amfani da shi.
Bayan imaninka da Allah da manzon da ya aiko, don ka taimaka ma wannan addini. Shine Allah ya ce bi amwalikum wa anfusikum, shine da dukiyoyinku da kuma kawunanku. Kaga sai Allah ya gabatar da ambaton dukiya akan kai, saboda dukiya wato wata abu ce mai nauyi wurin ɗibata, in ba wanda Allah ya arzuta shi ba da ƙarfin himma da imani, akwai wahala shi ɗebe dukiya ta shi basuwa ga abin da ba yanzu zai ci ribarsa ba. Shi ne Bahaushe ya ce dukiya gashin hanci. In an ka kama za a ciro sai an runce ido, ana ja ma in bai sa ba da an ka ji sai a sake, saboda akwai waye cira gare ta. Ma'ana shine da Hausa akwai wahalar cirewa ga dukiya, shi yasa Bahaushe sai ya kwatanta ta da gashin hanci. Ko yanzu ka ɗan gwada gani, ɗan kama wani ka ji, to yadda duk za ka jin nan, to haka dukiya take. Kaga wanda Allah ya taimake shi sai ya ciro ta, kai ka ce bai cire komai ba, yana farin ciki da nishaɗi, yana fara'a, zai cire sai ya bayar a tahi a ci gaba da aikin addini. Sannan sai Allah ya ce wa anfusikum, da kuma ainihin kawunanku. In ka sa dukiya, kakka ce a'a na gama, tahi har da kai ayi, ka je ayi da kai. Kaga biyu kenan, abu biyu kenan. Ka ɗebo, ka sa hannu aljihu, ka ɗebo ka bayar a yi aikin da kuɗi ka yi. Sannan yanzu ga ka kai ko ka yi wanda jiki zai yi. Kaga abu biyu kenan. To kaga duk wanda bai yi haka ba, bai yi abin ga biyu ba, to in ka yi biyu kai ka tsere mai. Wanda ya sa dukiya ɗaya jaye, wanda ya sa dukiya da kansa ya tsere masa. Wanda ya ɗaya daga cikinsu ya yi wanda bai yi ko guda daga cikinsu ba. Saboda haka wannan kasuwancin kenan. Sai ya ci gaba yana cewa a zalikum, wancananku, ai ma zukira min al-imani wal jihad, wato na yin jihadi da dukiya da kai, da kuma da dukiya da kai, wannan khairul lakum, shi yahi alkhairi gare ku, min amwalikum wa anfusikum. To yahi alheri daga dukiyoyin da kun ka tara da kuma kukan wannan aiki ya hiku, saboda jihadin shi zai sa ma ku zauna lafiya. Ko kuna da dukiyar, kuna da ainihin wato kuna da lahiya lau ga jikunkunan ku, ba matsala, ba rashin lafiya. To a sanadiyar yohintar da wannan jihadi sai a waye gari ba ku ji daɗin dukiyar ba, ba ku ji daɗin kawunanku ba, saboda ba a bari ku ji daɗin su ba ma. Wulaƙanci ne daban, na gobe daban, wanda za a yi muku da sahi daban, wanda za a yi da marece daban. Saboda haka dole ne in kuna so haka ku tashi ku sa dukiyarku, ku sa kawunanku. Ai al'umma suna kwatancin irin wannan. Mutane sun fito su hana idon su kwana, wani su ɗebe kuɗi ne a sayi wanga, a sayi wanga daga cikin abin da zai taimaka a samu tsaro da natsuwa. Ya ɗebe abin aljihu ne kuma da shi aka yi. Kaga wannan, masha Allah. To addinin nan yana buƙatar haka. Duk abin da za a yi a gina shi, a tsare shi, a tsare mutunci na addini da masu addini, to a sa shi da dukiya kuma a hito da kai a yi. In an kai haka, in Allah ya so, za a ga taimakon Allah. Ya ce hakan nan shi ya yi alkhairi a in kuntum ta'lamun, in dai ya kasance wato kuna da sani bisa ga abin da an ka bayyana ku, to wannan shi ya yi alheri. Wanda kuma zai gane haka shine wanda ya sani. Wanda ya jahilci hakan ga sai dai a yi ta faɗi, shi dai bai gane ba saboda ya jahilci abin. To shi kan ba zai iya gane cewa hakan nan ita ta zama alheri ba, a taimaka ma addinin Allah da dukiya da kai, a kuma a fita Wato a yi jihadi don tabbatar da addinin Musulunci ya wala a ban ƙasa, kuma ya ci gaba, ya yaɗu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu cikin waɗanda za su yaɗu a hannunsu. Allah ka kare mu, ka kare wannan addinin naka daga maƙiyansu maƙiyanmu. Sai to karanta.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Na'am, karatun gobe kenan in Allah ya kai mu, sai mu fara daga nan zuwa inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda. Abinda mun ka faɗi ya zamo daidai daga inda mun ka fara har zuwa inda mun ka tsaya, haka Allah ya so. Allah ya sanya mu mu yi tarayya a cikin lada, ya ajiye mana sakamakon na a cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Inda muka yi karatu da kurakurai ko kuma bayani, muna fatan Allah shi gafarta mana, ya cire shi daga cikin zukata ko tunanin waɗanda suka saurare shi. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Za mu saurari ko mu ɗan jinkirta mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mu yi addu'a Allah tabaraka.